أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها لنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ba kun gaba ne wa qad nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta ko Taluta malika na to.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
نعم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Asabar 24 ko da biyar da huɗu, 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga watan Afrilu shekara ta 2023 miladiya. Muna cikin maganar Banu Isra'ila, wanda su Banu Isra'ila waɗannan bayan Annabi Musa ne da nisa wannan abin ya faru. Sai lokacin akwai su ne suke mulki, su Banu Isra'ila. To sai Amaliku suka zo suka yaƙe su. Da suka yaƙe su, sai suka kashe mutanensu da yawa. Da yake su Banu Isra'ila, kamar da aka sani, suna da tarihin abubuwa da yawa da ya faru tsakaninsu. An sun yi wato hawa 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 da yawa. To zan kake su, aka kama su har suka ɗauke akwatinsu. Wannan akwatin wanda ai gaba za ta yi magana kan shi insha Allah. Da aka ɗauke suka tsaye da shi, to suka zama cikin ƙasƙanci, suna cikin wani yanayi ƙwarai da gaske. To sai ya kasance babu sauran wani abin da ya rage a cikin su. Babu wani wanda ya rage. To an ce akwai wata mata, ita dai ce ta rage cikinsu, ita kuma daga cikin Banu Isra'ila, tana da ciki. To sada ake wannan kashe-kashen, ita sada ake wannan kashe-kashen tana da ciki. To sai suka kai ta wani, suka ce to kila suna kamna wurin Allah, kila Allah ya sa masu da Allah kuma wannan aiki, ya sa masu wani wannan mai cikin, kila ta haihu, in ta haihu a samu wani annabi da haihuwa masa annabi. To shine da ta haihu ɗin, sai Sai ta sa ma ɗan Shamwilu ko Shamunu, wasu ka ce Shamwilu, wasu ka ce Shamunu. Wato abin da ke nihi da Shamwilu, ajabar lahu du'a'i, shine ma'anar Shamwilu, ajabar lahu du'a'i. In ma Shamunu ne, shi ma haka yake ne, kamar da wasu ka ce Allah ya karɓa addu'a ta, shine Shamwilu. Shamunu ma haka yake ne, sai dai bambancin lafazin da aka amfani da su. Ka ce kan Allah ya biya man buƙatata, kaga duk ma'anar su guda, da ya biya man buƙatata da ya karɓa man addu'ata. To shine shi Shamilu. To tashi sai ya zama annabi. To waɗancan wanda suka yaƙi su Amalikawa ɗin duk sun masa illa, da suka zo ka ce ma shi wannan Shamilu, ka naɗa mu wani sarki. Da yake su gane su bani Isra'ila, kowane annabi akan mai sarki, shi sarkin shi zai jagoranci yaƙin da za a yi. Shi za shi annabi Dawud nan gaba kaɗan za mu ji, sai Allah sai ya haɗa mai duka, wa atahu mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha. To sai aka haɗa mashi. To shi sai ce a'a, anya kada a haɗa muku wannan, kada a naɗa muku sarkin a zo ku yaƙi kuma ku ce ba za ku yaƙi ba. Suka ce to mu ko me zai hana mu yaƙi? An kalkashe mu, an kashe mu zura, an kore mu daga garinmu, mala Allah ta tafi su da labarai kurna min da yaƙi na babu na ina. Me zai hana mu yi? Dole mu yi mu dawo daga mutuncin mu da makaranta ba. Shi yaƙi in ya zo dole ne kare mutunci ne da daraja. Dole mutane su daddake su kare mutunci su da darajarsu. Ko? Kamar yanzu da ake na waƙa, dole da su kare su ilimi, su kare saukarsu da harkarsu. To malam nan na tsala ko da min da wa na ina. To kuma haka nan ta faru, za mu karanta nan gaba. To shikenan sai ya roƙi Allah cewa ya naɗa mai sarki wanda zai jagoranci rundunar da za a yi ta yaƙi. Sai kala inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika wa qala lahum nabiyuhum. Sai shi wannan annabin nasu, sai annabinsu sai ya ce musu, inna Allah haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala qad ba'atha lakum taluta malika, ya sanya maku Dalutu ya zamo shi ne sarki wanda zai zamo sarki wanda za a yaƙi ƙarƙashin shi. Shi kuma abin da ya zo daga Allah to wurin annabin zai zo, shi kuma sai ya ga sarkin umarnin da Allah ya bayar. An fahimta? Amma wahayi wurin annabin yake zuwa, shi kuma annabin abin da Allah ya gaya sai ya ga sarki ga abin da Allah ya ce za a yi, shi kuma sai ya zartas. Shi ɓangaren zartaswa ne. Ɗaluta malikan ya zamanto shi ne sarki da wasali ƙasa, malakan ko mala'ika ko malikan. Al'adar ɗan adam. Ƙalu sai suka ce, anna ya kuna lahul mulku alaina, ta ƙaƙa mulkin mu zai kasance hannun Ɗalutu? Ya za a yi Ɗalutu ya mulke mu? Ya za a yi tun da shi ba irin gidan Yahuza ba ne, gidan da saraki suke fitowa. An fahimta? Shi ta wajen Lawi ne, ɗayan annabi Yaƙub. Ya za a yi kasance shi zai mulke mu? Sau sarakunan ta gidan Yahuza ta nan suke fitowa. To shi kuma ta wajen Lawi, ya za a ya mulke mu? Kuma lokacin shi kusan yana cikin koma baya, yana cikin koma baya. An ce ban ruwa yake yi, saƙa'an ne, yana zuwa lambunan mutane ya shayar da su ruwa, ko ya tura baro kai mutane ruwa gidajensu. Wasu ka ce a sana'ar jima yake wannan tafata. To za a yi ko majami ya zo mulke mu, muna nan muna gani. Ya za a yi haka? Ƙalu, ya za a yi haka? Anna ya kunu mulku alaina, ya za a yi mulke mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, kuma ai mu ne mafi cancanta da mulki. So su ne zuri'ar gidan Yahuza, cikin annabi Yaqub. Wala yuta sa'ata min al-mal, Kuma shi bai da dukiya. An gane ko? An ce da babin wasu ka ce a makiyayi ma ne. Min sabta Yahuza, laysa min sabta Yahuza, cikin zuri'ar Yahuza yake ba. Na. Wala min sabta Rabilu, ko ma cikin zuri'ar Rabilu yake ba. Su waɗannan su ne manya. Gidan Yahuza gidan annabta ne, gidan Rabilu gidan mulki. Wa haza kana min sabti Binyamin, shi kuma ta wajen wasu ka ce ta wajen Lawi ne ko ta wajen Binyamin. Haka bai cancanta shi ya zama shi ne zai zama sarki gare mu. Walan yuta sa'atan min al-mal, kuma bai da kuɗi. Kaji, kuɗi sun daɗe suna taka rawa. Kuɗi ba? To kaji nan illa bai da kuɗi. Walan yuta sa'atan, ba a bashi yalwa ba. Min al-mali, daga kuɗi. Talaka ne ya ku bayi. Kala, shi ne sai ya gaya musu, ya ce, to ai ni ba zaɓi na ba ne. Ni ba zaɓi na ba ne. Wannan abu ne daga Allah. Shi Allah ya ayyana, ko? Lasta ana ayyantuhu, ni ba ni na ayyana shi ba. Inna ma sallallahu alaikum, Allah ne ya dora shi akan ku, shi zai zama sarki. Inna Allah tafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi akan ku, shi ya ba wannan sarauta. Wa zadahu basfatan fil ilmi wal jismi. Saboda da mutum ne koma ba, sai ya ce to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara buɗa mashi, ya yalwata mashi fil ilmi, a cikin ilimi. Haka sai ba a yi magana kuɗin ba. An fahimta ko? Nan sai aka ba dawo da magana kuɗin ba, sai aka ce fil ilmi, Allah ya buɗe ƙirjin shi ya cika shi da ilimi. Ashe shi ne mafi abin buƙata, abin da ake buƙata ilimi wajen mai sarauta, ba kuɗi ba. Isa Allah tabaraka ta'ala sai bai magana kuɗin ba, tunda ai ba da kuɗin shi zai yi ba, kuɗi na mamlaka ne. Ita gwamnati take da kuɗi, ita za ta ciri kuɗi wanda za a yi amfani da shi wurin tafiyar da gwamnati, amma ba shi ne zai zo da kuɗi bai tafiyar da gwamnati. Za ka za a ce wani ta sa'atan zama guna sa Allah tabaraka ce wa za da ku ba fatan fil ilmi. Allah ya ƙara mashi yalwa a cikin ilimi, ya cika shi da ilimi, wal jismi, da kuma wajen jikin shi, jikin wajen jiki kuma aka gyara shi. Allah ya maida shi mai kyau, mai kyawun hai'a, mai kyawun tsari. Duk Allah ya gyara shi don ya cancanci mulkin. Dan da shi Allah ya ba. Wa kana a'lama bani Isra'ila yawma izin. Sai kasance wannan lokacin shine mafi ilimin bani Isra'ila. Shine mafi ilimin su. Wa ajmalu, kuma shine mafi kyansu. Wa atammahum khalqan, kuma ya yi su cika halitta. Da ka gan shi ka ga sarki. Allah ya kenan tabaraka wa ta'ala. Kawai lokacin da wannan haka Allah ya saukar shi, yana saukar da wannan ayi, to sai Allah sai mai guzurin abin da ya kamace shi. Kuma dai ƙarshe, wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulki shi ga wanda ya so. Ga wanda ya so. Zaɓi ne na Allah. Sai ya zaɓi wanda ya so, sai ya ba shi. Ko kuna ganin bai isa ba? Oho, Allah ne sai ya ba shi. Shi ilimin sharadi ne. Ko? Wancan mai magana alkiyama ko? Ya ce wani yaushe ne alkiyama? Ya ce idan aka riƙa tattake alkawari da amanoni ana murje su ana wucewa. Ya ce wani lokaci ne ya Rasulullahi? Ya ce za wasu da al'amari ila gairi ahlihi, ko a hadisin Bukhari. Ya ce duk sanda ka ga ana danganta abu ga waɗanda ba su cancanta ba, to alkiyama ta yi. Waɗanda ba su cancanta ba, su ake liƙawa su zama, to alkiyama ta yi. Kamar yanzu waɗanda ba su cancanta ba kwata-kwata, kwata-kwata. To in kaga su ne suke ke yi, To alkiyama ta yi. Wanda bai iya ba a ce ya iya, wanda bai kai ba a ce ya kai, shi zai yi. Akwai cancanta. Shi sa Annabi Yusufa sai ce waje an ni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alimun. Ko ni ka sanya ni abin da ya shafi taskar ƙasa, inda taskar ƙasa ce, ma'adanai, noma, sarki ka sa ni nan waje. Ni zan zamo mai kiyaye, zan tsare, zan tabbatar da abin da ya yi. Sannan kuma alimu, ni masanin harkar ne, na san harkar, na iya ta, ni ka bani nan ɓangaren, kuma sai ba shi ɓangaren. Wannan shi ne ake yi, wanda ya iya ya sani, ya iya ya sani, to shi ake yi. Ni hafizun alim, wanda zai mutane adalci ya kyautata musu, wanda zai musu adalci ya riƙe musu amanarsu, ya kiyaye rayukansu da dukiyarsu da mutuncinsu. Ko waɗannan abubuwan guda biyar wanda shari'a ke zagaya kansu: addini, rayuwa, dukiya, mutunci. Wanda zai tsare musu wannan wajibi ne. Duk yadda gwamnati take, komin ta lalace, ta tsare mutane waɗannan addinin su dai, ta kiyaye musu addininsu, sannan rayukansu, rayuka yanzu da an rasa ba ko da balle mutuncinsu, da za a kwashi matan mutane a ce da su daji, za a shigo a kwashi matan mutane a ce da su masallaci, a yi abin da za a yi da su cikin masallaci. Kan Allah da haƙuri yake su turi ko cikin masallaci. Kuma shi kenan, kwashi ‘ya'yan mutane su ta daji su shekara ɗaya, su shekara biyu, ba wani gari ba, cikin daji, dajin cikin na Najeriya, ba wata ƙasa ba, ba Amerika ba aka je da su, ba Rasha ba, ba China ba, a nan cikin ƙasar suna nan, amma gwamnati ta kasa amso muku su. Ana ji ana gani. To dole a tsare mutane dukiyoyinsu da mutuncinsu. A shigo a zo a kama ku, a ƙona gari, a ƙona rumbuna, duk a ƙoƙona abin da za a ƙoƙona, a ƙoƙona. Na to a samu wanda wannan a kiyaye wannan. To shi Allah shi ke ba da mulkin shi ga wanda ya so ya ba da shi ga wanda ya ga dama ya ba shi. Amma ya san wannan, to yana nan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma zai tambaye shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yanzu wannan mutum miliyan 200 da ‘yan kai cikin shekara 8, sai an tambaye ka su da ƙwara-ƙwara. Mutanen Najeriya ba, shugaban ƙasa da ƙwara-ƙwara, da ƙwara-ƙwara. Sai an yi bayani kansu, ya aka yi wani ya mutu, da waɗannan wanda aka tai da su daji, da sai an tambaya ya aka yi, ya aka yi, me ya faru, wani abu kai da aka ɗauke su, ko ka an ɗauke su don wani abu kai. Duk da abin da ya danganci wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tambaya. Sai da na Umar dan Khattab radiyallahu anhu wa radiyallahu anhu, ya jaki ya gani da irin ciwon nan da yake bisa baya, wannan ciwon wanda jaki ke bisa bayan shi daga wajen ƙugu, an san shi ko? Duk masu mutanen ƙauye da mu da muka zo da yana ma da suna ciwon, amma na mance shi. Haka ya riƙa sa hannu yana shafa shi.
Yana kwalla. Yanzu Allah sai ya tambayi Umaru, mene ne wannan ciwon? Sai wannan ciwon yana sa hannu yana goge, sai Allah ya tambayi Umaru wannan. Jaki. Sai Allah ya tambayi Umaru. Kuma kuka aiki ba labari ne, da gaske ne. Da gaske yake. Shi ana hawa a yi shi da hawa sai ta rami. Ya ta faɗuwa kan mai kwalba ɗaya. A ce wai me ke damu? Ya ce to ina Umar ya ga zaman lafiya? Ina Umar ya ga rayuwar da ta dace da shi? Umar na nan Madina zanne, da wani doki ko raƙumi ko jaki zai bi hanyar Yaman ko hanyar Sham ya faɗa wani rami ko ta wani suke, sai Allah ya tambayi Umaru, ya aka yi baka cika ramin nan ba wannan jakin ko dokin ko raƙumin ya faɗa? Ya aka yi ba kwalkwalo wannan tsigen wannan jakin ko dokin ya taka? Babban malamin naku wanda ake ganin suke gani ma shi ne mafi girma cikin malamai tabi'ai ko Ibn Sirin, Allah ya kara masa yadda. Suna ganin shi ne number one. Daidai saɓani na malamai, suna gani Kasim ne jikan Abubakar, wasu suna ganin wannan Uwaisul Qarani, haka dai. To yake wata ran bayan da sosai da na Umar an ɗan daɗe yake roƙon Allah, ya ce Allah ka gwada man halin da Umar yake ciki. Shi ya san dai hali yake mai, shi yana so ya gani, ya more, ya ji daɗi. An fahimta ko? To ko nan ku duka raba hankalin ku, ku bashi ta bai shi ku kuma ku karatun da muke. Na an fahimta? Ya ta wannan adala, ranar sai aka gwada mai shi, sai ga nan goshin shi duk zuwa, sai haka yake yana sharta zuwa, sai haka yake yana sharta zuwa. Sai na Umar dan Khattab sai yake tambaye shi, ya ce to ga wannan sadda aka yi wannan mulkin shekara 10 ana cikin 11 da rato sai da na Umar. Ya ce ya na ganka kana sharta zuwa? Ya ce sai yanzu aka sallame ni. Laula an zakitu rabban gafuran rahima la halaka Umar. Ba dan na gamu da Ubangiji mai yawan gafara mai tausayi mai jin kai ba, da Umar ya halaka. Da Umar ya halaka. Shekara 19 amma sai aka sallame. Waje kaza mai kai wuri kaza ya kai aka kaza ya kai. Radiyallahu anhu. Wanda annabi ya yuti mulka man yasha, Allah shi yake bayar da mulkin shi ga wanda ya so. Duk wanda ya wadi bai ci ba, sai lahira ta gode ma Allah da bai ci ba. Allah duk wanda ya wadi bai ci ba, da sun gane da sun haƙuri da wannan shari'a. Wallahi ina ya ce ta Ubangiji ta hana shi ya ci. Don yadda zai amsa yanzu wannan tambayi wannan zamanin na yanzu ba ƙaramin aiki ba. Wallahi yanzu dai wannan sai da na Umar ne shekara 11 sai sannan aka sallame yana zuwa. Na don da bai ci da sai gode ma Allah. Wannan tambayin ba mu iya amsa su. Wannan namu dai na Allah ba sai ya amsa su. Ba ta amsuwa gare su. Wallahi. Talaka ba abinci, ko kuna ci ko ƙoshi. Wata ran ya faɗi saboda yunwa, aka zo ana taka mai wuya, kamar da aka tambaye mu Abu Huraira. Da dawo aka ana tsammanin ko aljanu, ya ce yunwa ce. Aka ce to ka riƙa ci kana ƙoshi a amirin mu'minin. Ya ce to ina ci na ƙoshi, ya zan yarda da mai jin yunwa ne? In wani ya zo ya ce mana jin yunwa, ya ba ya yarda. Radiyallahu anhu. Wallahi, wallahu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta yi su kwana cikin duhu, su yini cikin duhu. Yayin da tun da azumin nan ya kama, ya rage kwana biyu uku, ba a ƙara samun lafiya wutan NEPA, kuma sai an gama azumi. Nan da satin Allah da ta koma lafiya lau. To me suka yi? Makaranci Allahu da bayan ji ya yi magana, Allahu alwa. Wallahi, amma da yake Allah nan gafurur rahim ne, su dai sun rance ba mu azumi da ita. Ni kuma Allah ce, to ni kuma zan tausaya musu. Sun rance, ba dai mu ba mu dai cikin azumi ba. Allah ce to ya bayina ne, ku riƙe ta, ni kuma zan tausaya musu. Sai ya rage zafi. Tunda ai April ake, tsakiyar balbalin bala'in bazara ake. April shine tsakiyar. Amma sai Allah ya sauka. Ko ranar kwanaki da aka yi ɗan kwana uku aka sauko ya kukan yawa. Shi kenan sai ya sako iska da wata yana yana ta riƙa tare mu ita. Na ran ma da daren bayan magariba sai ka ji zafi duk ya ɗauke shi. Saboda shi yana tausan bayi, yana son kayan shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma dai in gyara ne, wannan irin gyara ne. Kuma duk shekara, duk shekara, amma ya amma saba, an san tabbas ne ma azumi ba za a shiga wahala ne. Ko ba musulmai ciki ko ne face ita ba ta azumi, ba ta son mai azumi, oho, injina. Ta yi kuma injina ke ba son mai azumi. Da sun ga azumi na tun karo sai su ta noke. Na Allah ya sauka. Inda gaske ne ba ta lafiya, to Allah ya gyara mu ita. In kuma wani ne yake da azabtar da mu, to mun kai ranar shi ga Allah. Wallahu, Ubangiji wasu mai yawan falala ne shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Falala shi yawa gare ta. Kullum kana cewa Allah. Sanda wani ya riƙe wa wata, to Allah yana da wasu zai gudunmawa ta zo. Ko? Daga nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aka ɗauko tsari, ya ga wuya ake so mu sha. Ga dai ba kuɗi ga an yi, an yi, a saka kuɗin nan a ba mutum kuɗin shi. An ƙiya. Ne ba ita ma ta fara. Sai Allah ya tuni wurin tausaya muku, sai aka yi ruwa kwana biyu. Ba zato, gari ya sanyi. Don ana ta tsuwa wannan wani irin azumi ne bana za a yi. Gashi, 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 in ka yi ƙirga sai ka ƙirga abu 12. Don matsala ce. Allah ce ni ta waje na Allah da zafi da sauƙi. Sai aka yi ruwa, su kuma mai kuɗi shi ma ya riƙe. Yanzu wannan wace irin amsa yanzu mai shugabancin nan zai amsa a lahira wurin Allah? Riƙe kuɗin mutane. Riƙe kuɗin mutane. Daga kawai canza ma.
Shi kenan tun na so ya sai abinci ya ci ka hana. Yana da lalurar asibiti ka hana shi. Yana da lalurar iyalin shi ka hana shi. Wace irin rayuwa ce wannan? Nashi ba bara ba, ba roƙo ba. Ta ban san matsalar da ake ciki. Ba su da matsala ita. Wannan matsalar zahin ba san ana yin ta ba. Ba san ana zafi ba, ba san ana sanyi. Inda suke ɗin yake. Ba san matsalar a je a so wani abu. Balle a ce sun je sayayya ba kuɗi hannu kuma sun yi transfer ta ƙi shiga, ba su da wannan matsala. Ko sun yi transfer sun yi da ta tsagale can ba ta je ba a baka nan kuma ka ma rasa kuɗin. Shi kuma bankin bai ma shigowa balle ka je a je a gyara ba. Ha, azumi yau za a ce a sassauta, amma babu. Wai musulmai. Alima, Allah masani tabaraka wa ta'ala. Shi ya san halin da bayan shi suke ciki, ya san halin yadda aka sa su. Masani ba abin da yake boyewa da shi Allah tabaraka wa ta'ala. Sai haka ya san wanda yake dora, ya san kuma wanda ya ga dama ya dora. To ku dai Allah ya dora muku Ɗalutu ya zama shine sarkin. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
نعم، وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. وقال لهم نبيهم, sai annabinsu shi Shamilu kenan, sai ce masu, Allah ma ya sa alama shi wannan akwatin, don Allah ka ji, shi wannan akwatin da Allah ya sa ya zama alamar mulkin Ɗalutu, hannun Bani Isra'ila yake. In dai akwatin na tare da su, to duk yaƙin da suka je sun ke nasara a wannan akwatin. Amma abin da ke ciki baƙiyatun ne ma taraka alu Musa wa alu Harun. To waɗannan da suka yaƙe su suka karkace suka ɗauka akwatin. To su kuma Amalikawan duk inda suka nufa kuma da yaƙi, da wannan akwatin sai su yi nasara. To inda Allah ya jarabce su, sai suka kai akwatin sai suka aje shi wurin wani babban gunki sai suka aje gumakansu. An gane? Sai aka ɗora gunkin bisa akwatin. Da suka sai da suka akwatin ya koma bisa gunki. Wan shekare suka sake, suka sake, aka saka akwatin ya koma bisa wannan gunki. To ƙarshe sai suka haɗa shi da akwatin da ƙafafuwan gunki. Sai suka iske gunkin duk ƙafafuwan sankare da ya dasa. Suka ce, kun ga wannan lamarin na Allah ne. Sai suka iske an karere gunkin, an wurgi da shi can nesa da wurin. Suka ce, wannan gunkin mun rabu da shi. To sai suka ɗauke shi suka kai shi wani gari can nesa. Da suka kai shi can, su kuma mutanen garin su kuma da sai suka kama rashin lafiya. To cikin bayan da aka kama wancan yaƙin da Amalika suka yi cikin Banu Isra'ila ne ko? Wayan Banu Isra'ila. To sai ita wannan yarinya ta ce, in kuna so ku samu lafiya, sai kun rabu da wannan akwatin daga cikin garin nan.
Ku maida shi wajen Banu Isra'ila. To shine sai suka ɗora akwatin bisa, wata ka ce bisa shanu, keken shanu, aka kora suka tai. Kuma shanun su kaɗai suka tai. Duk wanda ya tunkaro shanun da ne wannan akwatin sai ya mutu. Har suka je inda Allah yake nihin akwatin su za, akwatin za a sauke shi. To shi kenan sai suka keken shanun ya rabu da shanun. Shanun sai suka wakana suka dawo. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga musu akwatin zai dawo hannunsu, to kenan nasara za ta dawo hannunsu. Shi akwatin sauran kayayyaki ne za mu karanta. Wa qalu nabiyuhum, sai annabi sai ya ce musu, suka ce to menene alama ta cewa shi ne sarki, shi zai mulke mu? Sai ce ina ayatul mulki, alaman mulkin shi an ya ce kuma tabutu, wannan akwatin zai zo muku. Yana ga alamar mulkin shi. Ta hamilu hul mala'ikatu fihi sakinatun min rabbikum, ko akwai natsuwa cikin shi min rabbikum, daga Ubangiji. Wannan sakinatun na malam sai magana da yawa a kan shi. Mene ne sakinatun nan? To duk sai magana da yawa nan da yawan da ce tumaninatun li qulubikum, natsuwa ne ga zakatan. Sakinatun min rabbikum wa baqiyatun, kuma akwai sauran wasu abubuwa mimma taraka alu Musa wa alu Harun, abin da Annabi Musa da Annabi Haruna suka bari, cewa alu din zuwa kai, amma shi Annabi Musa ɗin da shi da Annabi Harun na abin da suka bari shine ani Harun, ana nufin Haruna kada taraka lahuma, sun bar shi gare su. Cikin akwatin akwai takalman Annabi Musa, akwai sandar shi, akwai rawanin Haruna da sauran wasu 'yan tarkace na mannu wanda aka kawo musu na 'yan shilansu da suka kawo musu daga sama. To duk ciki akwai shi. Kuma aka ce akwai 'yan kararrun allunan na Annabi Musa, wanda ka san sanda yawan da alluna, sanda ya zo ya suke shanar Haruna, mutane sun bauta ma ɗan malaki ko sai ya ce to dai sai wasu suka karere. To cikin wanda suka karere din akwai su cikin akwatin. Shi ma dai malamai sai magana abubuwan da yake ciki, amma da waɗannan shi ne mahi abin da malamai suka ce abin da ke cikin akwatin. To wai waɗannan kayan, takalman Annabi Musa da na Annabi Haruna da sandan shi da rawanin shi da wannan karyayyun alluna na annabi na Attaura, su ne cikin akwatin. Amma duk in an da su sai an nasara. A lura da kyau. Amma in an da su sai an yi nasara. Waɗannan kayan su ne a wasu fi baki ya ma taraka alu Musa wa alu Harun da nassin Qur'ani. Wannan shine nasararsu, kuma yana daga alamar mulkin Ɗaluta. Wannan akwatin mala'iku za su ɗauko shi su kawo, saboda akwai takalma Annabi Musa da sandan shi da rawanin shi da na Annabi Haruna da wancan sauran kayayyakin na Allahnsa da ya kakkare cikin wannan akwatin. Na ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa'annan kayan su ne wa'anda suka bari. Ko kwanaki wani malami, wannan hadisi na Khalid bin Walid, hula shi ɗin da ke gashin manzon Allah a ciki, in da ita sai nasara. Da aka ji wani yaƙi aka ga yadda ya kusa yana sara, har aka yi ce wani abin da yake sa kashewa haka ta yi yawa, ya ce hular shi ce wanda ke da gashin manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wani malami na ta huci suna akwai gashin maƙiyin shi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisi na cikin Bukhari ko na bin Sirin ne ko sai bin Musayyib ko na Sirin da muka yi magana ko ibn Musayyib ne ko ya ce da an takuna li sha'aratu min sha'arati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khairun li min ad-dunya wa ma fiha. Wanda Bukhari ya rubuta ta hiddo wani gashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi cikin matan manzon Allah Asma ce ko Aisha ce ko a Ummu Salama ce. Yace wallahi a ce na samu gashi ɗaya daga cikin gashin jikin manzon Allah. Ya ce to ya iya man duniya da abin da ke cikin duniya. Yana cikin Sahih Bukhari. Ya iya mashi duniya da abin da ke cikin duniya. Sallallahu alaihi wasallam. Fihi baqiyatu mimma taraka alu Musa tahmiluhu mala'ika. Mala'iku za su taho da akwatin, za su gan shi sun ɗauko shi tsakanin sama da ƙasa, za su zo da shi. To in sun ga wannan, to lallai Ɗaluta shi ne sarkin da Allah ya zaɓa musu. Suna nan ana nan ko sai ga mala'iku sun ɗauko akwati da zuwa suka aje shi gaban Ɗaluta. Ce to sun yi imani, suka yi imani da annabcin Shamwilu, abin da ya gaya masu gashi ya zama gaskiya, cewa dai Allah ya zaɓe shi shine sarki, kuma Allah ya yi mai guzuri da ilimi da kyawun jiki da ƙarfin da an bashi. Sannan kuma abin da ya ce na alamar mulkin kuma gashi an kawo sun gani. To sai suka yi baya suka yi da shi ne sarkinsu. Inna fi zalika, lalle cikin kawo wannan la'ayatan, wallahi akwai aya muhimmiya da kun gare ku akan mulkin Talut. In kuntum mu'mina, in ku zama mu'mini. Falamma fasala Talut.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا. فلما جاوزه هو والذين معه والذين آمنوا معه قالوا يا ناقة اليوم جالوت. قال الذين يظنون أنهم ملاقوهم كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Na Imamu Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce ikhtalafa an yi saɓani fil baqiyati a cikin wannan baqiyatu da aka ce sauran abubuwan da Annabi Musa da Annabi Haruna suka bari, Allah aqwalin sazantattuka da yawa. Wakila wasu malamai suka ce a sa Musa sandar Annabi Musa cewa sa Haruna sandar Annabi Haruna waradadul alwahi da kararin allo wanda muka bayani kenan, li'annaha in kasara hina alqaha Musa, to ta kare sai da Musa ya jifa da ita ya kama geman dan uwan ko wa khadha min akhihi yadruhu ilayhi. To wannan lokacin sai ta kare alluna, sai suka kare na neta a taura din. To an ce kararin ne da sandai shi da sanda Annabi Haruna a ciki. Qala Ibn Abbas, wannan Ibn Abbas ya yi wannan. Ikramata ya kara ya ce a tauratu akwai a taura a ciki. Abu Salihu ya ce daga cikin malaman shi Ibn Abbas din, albaqiyatu sauran abubuwan da bakiya din shine sanda Annabi Musa da tuwahin shi da tuwahin Haruna Da allo guda biyu na daga cikin Attaura. Kayan su ne su ne ciki, amma suke da wannan martabar mala'iku suke ɗauko su. Ko? Mala'iku suke ɗauko su, suka zama ayan mulkin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya naɗa ya zama sarki da kanshi ta hanyar annabin wannan lokaci. Suka kawo suka aji. Waɗannan ta ina ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To shikenan, to sai ya zama sarki, sai magana yaƙi, sai ya haɗa rundunar yaƙi da aka samu sojoji 80,000 za su tasamma waɗancan Amalikawa wanda suka yaƙe su, za su je su yaƙe su. Falamma fasala Talut bil junud, lokacin da sarki Ɗalutu ya yi ta da ita wannan rundunar tashi ta yaƙi daga Baitul Maqdisi, lokacin wani irin zahi ne, kuma ana irin zahi kamar sadda aka ta yi Tabuka, kamar ta ya Tabuka, ga zahi kuma ga zahi. Lokacin da aka ta yi Tabuka zahi ya isa zahi, ga zahi, ga an samu rashin ruwa Madina. Wannan shekara aka samu ruwa, aka samu gonaki suka yi kyau, da binnai suka ɗau kyau. Lokacin da za an ƙagara a kai a girba, daidai ga su sun fara ƙosawa, sun nuna, suna ana neman a sa rana, mutane su yi ta su yi muna ta hannun da kwana kaza sai na fara girbi. Sai ga sanarwa kawai a sai Tabuka. Sallallahu ta ga tahiya ba ya karama ba, ga babu ziri, ga wani irin matsanancin zafin rana da ake, ga ba a san kan hanyar ba ma balle kan gari. Za a tasan musu. Ɗan uzuri ba su kai ta zo, wallahi kaji kaji kaji, wallahi kaji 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 kaji, sai ta yi, wallahi ya Rasulullahi kaji kaji kaji, sai ta yi, wallahi ya Rasulullahi, wallahi ni dai kaji kaji kaji. Sallallahu alaihi wa sallam. Ba zan ba za ko ba zan mai shi ta Musa kafir lahum Allah. Don da ya zo nan izini, ina izini ya Rasulullahi, ka ne a nuna gafara kuma Allah shi kuma zai yi. Allah ya ce a ba Rasulullah, bai marhamatan lillahi ta nan ko kidan kana ne rahama ne daga Allah, shi za ka ji tausaya musu. Don da ya zo da uzurin da mai na gaske da na maka aka ce ka bi su mana haka gano mai gaskiya. Sallallahu alaihi wa sallam. Afallahu ne muka azinta da ko ya mai girma. Allah ta muke ga Rasulullah. Sai magana afallahu ba an yahe maka ba, kalma ce ta girmama. Ya wannan mutum ya kai ka ce masa izini haka, ka ƙirinsa a hankali haka gane mai ƙarya ka gane mai gaskiya. Ka bi su haka ka shi haka ce ta yi zai ta a to zo na baban ka bace inda ba da kyauta ne kamar maka, in ba ka kashe wata na bari na ta dangare ke. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ne aka ce ya tausasa, sai da Allah ce kai sai muka ɗan waɗannan abin gaba. Yawa Rasulullah. Ko? Ya annabi zai ayyana kuffara wal munafiqina wa galluz alayhi. Sallallahu alaihi wasallam. Ka yaki kafiran, ka kaurara musu. Sannan idan aka ɗan dada sallallahu alaihi wasallam. Amma ina ce taushin da kun da fasan gari zan kalin ko kuma zo muna da Fa'fu anhum wastaghfir shay'an fil ard wa za azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. To da ya sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Annabi Musa ya tun farko ma aka yi da ya zahaba ila fir'auna fa qula lahu qawlan layyin. Yawwa, in ka ji magana, kai magana mai tafi za ka yi in ka ce Allah bai zakara ya shiga ko shi za da ya ce fa halaka ila an tazzaka, fa halaka ila an tazzaka wa hadiyaka ila rabbika fatakhsha fa ara la kubra. Zan ɗan iya gwada ma wani abin da kila in ka gani zuciyarka za ta yi kyau. Kula da kula da shi ko na dama an san layi ne, sai daga baya da aka ce jahilul faram wa ganin zale sallallahu alaihi wa sallam. To shine da ya ta da su daga shi haka ta buka da aka ta ba yaƙin ba na ba na yaki ko imtihani imtihani an kashe da ko mutum huɗu ne ko su ma na ga wasu ko huɗu ko uku wanda aka gamu da su garin su haka ko taluta bil ga zahir rana sai ya ta da su, an ce 80,000 ne, an ce 70,000 ne ko taluta bil junud qala inna Allaha mubtaliikum binahar. Ga zahir rana, ga zahir rana, ga kishirwa. Za ka ce da mun gangara nan Allah zai jarabce ku bina harin da wata korama. Ana gangarawa tsakanin Urdun da Falastin, Allah zai jarabce ku da korama. Amma in muka je, faman sharaba minhu, wanda ya ɗiba ya sha, to bai tare da ni. Wannan yaƙin ba a shi da shi, shi da kanshi zai kori kanshi, ya sha guba. Wa man lam yata'amhu, wanda ko bai dandane shi ba ko to shi na tare da ni. Illa man to illa man yake tarafa ga ta biye, sai dai wanda ya ɗiba da hannu haka ya sha, to wannan ya sha wani irin alkhairi, kuma ya sha ruwan imani, ya sha ruwan lafiya. Zai ji zuciya shi wa abin take so in ba a ta yi a yaƙi na ɗaukar kalma Allah. Fa inna lam tudrikum minha ba man sharaba min, wanda ya sha daga wannan ruwan to fa laysa minni, bai tare da ni. Wa man lam yat'am, wanda kuma bai dandana shi ba, yuziku bai sha bai kan fata ya sha, to fa innahu minni. Kuma da sai da ya ga masu wanda ya ce sha za a yi ko bai koshi, saka suke ta sha masu koshi, su wanda suka ɗiba ga hannun suka sha sai suka wadata. Illa man daga tarafa, sai dai wanda ya kamfata garfatan biye da kamfata ɗaya da hannun shi, fakta fari har ya isa da ita, to nan wannan walam yazid alaiha, kuma bai ƙara bisa ga wannan kamfata ba, to fa innahu minni, to wannan yana tare da ni. Fa sharabu min, dukkan rundunar yaƙin nan sai suka fata suka ta sha. Da ka akan fata ka sha sai ka ji wani irin daɗi kamar ka kai azumi, kana so ka aje ga daɗi kana ji. Ko yanzu kamar azumin ba ai bana dai dan sauƙi Allah ya Allah ta famu alhamdulillah. Yanzu irin ba zafin nan da aka yi, ka ɗauko kofin ruwan nan mai sanyi sanyi, ko kila ma an tsone mai ido, ko an yi ɗan warwaran shi, ko da kuna aya ko da kunun zaki zaki haka, da sanyin nan ka fara a ce a'a kada ka sha wanda ya wuce haka, ka aji, kaga akwai aiki. To shi ne ɗan misalin za mu iya fahimta. Ko bana a ce ɗan ƙaramin kofi za ka sha guda, Ka aji ko fiye wata ne, kada ka wuce. Shi ke wa sharabu illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. A yi tasira alal kurfa. An rubuta cewa ita wannan kan fitar da sai ta ishi dukkan waɗanda suka sha wannan, sai suka ji sun koshi dam da suka wadata. Shi ma ɗan wani ba da ka sha, a'a, sai ka ji koko ne ka ƙara, in ka cirje Allah ya girgiza da daga sai ka ce da wannan shi ke, sai ka ji kayan gyatsa, sai ka wadatu. Da su da dabbobinsu haka suka yi. Kamar da cikin hadisin Bukhari ko ana cewa adadinsu waɗanda ba su suka sha kaɗan ɗin cikin mutum 70,000 ko 80,000 duka 313. 313. Su kuma wa'in adadin na 70,000 inda za a tasan ma'anar mutanen sun linka adadin 70,000 ɗin kuma da yawa. Sun linka wannan adadin su da yawa saboda yawansu. Fallan ma jawo ta kokuwa lokacin da shi Ɗalutu ya tsallake wurin suka wuce, wallazina amanu ma'ahu, wanda suka imani tare da shi, wa hum allazina iktasaru ala al-ghurba, suna wanda suka takaita suka kamfata ɗaya ɗin. Ƙalu, sauran sai suka ce, waɗannan wanda ke sha da yawa ko suka ce, la ɗaƙata da yawan bi Jaluta wa junudi. Kai, gaskiya Ɗaluta, kaga yau wallahi mu da ba mu iya yaƙin nan da Jalutu da rundunar shi, gaskiya sun fi ƙarfin mu, ba mu iya su. Sun fi ƙarfin mu, ba mu iya su. Qala allazina yazunnu annahum mulaqu llahi, sai waɗannan wanda suka yi da imani, wanda ya nuna ba suke zato ba ne, yuqinuna, suka tabbata suka yi imani annahum mulaqu llahi, za su gamu da Allah bil ba'si, filin tashin alkiyama. Wa hum allazina iktafu bil ghurfa, suna wanda suka wadatu da wannan kafata da suka ce a ba matsala. Su 313, adadin mutum 70,000 sun tsorata saboda yawan mutane. To sai kuma suka dawo adadin suka dawo su 313, kamar Badar kenan ko? Kamar Badar an tafi wajen dubu ba kaɗan. Munafukai su an zaɓi Ubai suka janye mutane, ya dawo da su wajen 400 da wani abu, ya dawo da su. Ce ku zo mu ce wurin yaƙin nan, ko ba ku yaƙin ba, ku sahu bayan. Sai ka haurar su ji tsoro, su ce to waɗannan su suka fara hitowa, in sun ga waɗannan ta dame waɗancan da bayan hitowa za su. Suka ce a wallahi launa arafin talan ko lattaba ana mun san yaƙi ne da mun bi ka, amma ba mu bi wannan abu. Wannan shi ne suka ce kan min fi'atin qalilatin, da yawa jama'a ɗan kaɗan, galaba da fi'atan kasirata, ta rinjayi jama'a mai yawa, bi iznillah, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ɗan kaɗan sai ta rinjayi mai yawa, amma bi iznillah, da nihin Allah da irada Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar su mutanen Badar ɗin kenan, su 313, su kuma dubu da wani abu kafira, bisa dawaki, bisa abun hawa da manyan makamai. Su kuma nan ba mai makami na kirki, ɗan takubbansu da ‘yan wuƙaƙe ne, ƙasa kuma suke, kuma ya ga muhajirai ne. Amma Allah wala kana sarkun la ya Badar wa antum mu'azzilla ko an mun taimake ku a Badar kuna ‘yan kaɗan. Bil auni wa sabr, inna Allah ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Alhamdulillah, za mu tashi Allah na tare da masu haƙuri. Mun kwana nan, za mu tashi wala ma faru zalunta min junudi, sai mu ida jin yadda yaƙin ya kaya ko insha Allah.
Alhamdulillah. Allah biya bukatu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya, Allah shirya mu matsalolin da damuwoyin abin da ya dame mu, Allah ya mana maganin shi. Allah ta mu gatan mu, Allah ka tausaya mu, Allah ka kawo mu kasan mu mahita, Allah ka kawo mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin kasan mu. Masu neman tada hankalin kasan mu, Allah ka tada hankalinsu, har su mace dai za su tada hankalin ƙasar. Ka zarabce su da wani bala'in da za su yi ta kansu, ba ma tada hankalin ƙasar suke. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka buɗe goyon arziki da rawar arziki, Allah ka maido sauka arziki da hudodi na arziki. Albarka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inda ta liƙe ta cunkushe, Allah ka warware koma sauka arziki. Allah ka biya bukatun, Allah ka zama gatan, ka amshi addu'o'in da maganin matsalolin marasa lafiya mu, Allah ya ba su lafiya, marasa lafiya mu, Allah ya ba su lafiya. Duk mai damuwa, Allah ka ɗauke mai damuwar shi. Duk wanda ke cikin lalura, Allah ka ɗauke mai lalurar shi. Albarka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضينا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله يا من الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.